بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana bayan ya ambata mana kiran da ya yi wa dukkan halitta mutane su zo su bauta masa, don shi ya halicce su, ya halicci waɗanda suka zo ma gabaninsu, wanda ya kira ne zuwa ga tauhidi, ya kuma kafa dalili na hankali wanda za su iya gane samuwar Allah da kaɗaitaka shi tabaraka wa ta'ala da cancanta cikin bauta masa. Sannan sai magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce sannan ku zo ku gaskata Annabi Muhammadu da abin da ya zo da shi ɗinnan na Alƙur'ani da addinin Musulunci. Idan kuna kokonto cikin abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi na Alƙur'ani, cewa ai wannan littafi ba littafin Allah ba ne, ba Allah ya aiko shi ba, Annabi Muhammadu kawai shi ne ya zauna ya tsara shi, sai ce to ai kuma Larabawa ne, idan abin ya kai kokonto haka, to kuma ku zo ku yi wani littafi mana kamar Alƙur'ani, inda gaske kuke yi cikin da'awanku na cewa littafin ba daga Allah yake ba, Annabi Muhammadu ne kawai ya ga dama ya shirya shi. Sai ba su kawo ba. Shine Allah ya ce to fa in lam taf'alu walan taf'alu, idan yanzu kun kasa fa kuma kun kasa din, an yi tahaddi tun daga Alƙur'ani aka fara, ga baki ɗaya suka kasa, aka nemi sura 10 suka kasa, yanzu an nemi sura ƙwara ɗaya suka kasa. Allah ce to idan fa yanzu ba ku yi ba, to walan taf'alu, daga nan ila yawmul qiyamati babu, ila yawmil qiyamati babu wani kafiri da zai iya yin wani littafi kamar Alƙur'ani. Kai ba kafiri ba, har musulmi, babu wani Allah da zai iya yin kamar Alƙur'ani, babu. Walan taf'alu, har abada. Wannan ya isa mu'ujiza. Mu'ujizar da ke ciki shine Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa waɗannan jama'ar tahaddi tun daga wancan zamanin. Wallahi inda ba mu'ujiza ba ce daga wancan zamanin shekara 1400 da wani abu zuwa yanzu, to da an samu wasu sun gwada. Amma har yanzu kana ji shiru. Har yanzu duk hikimomin da ake cewa ana da samu a duniya, duk ilimin da ake cewa yana karuwa, an dai kasa aika mu Alƙur'ani. Ashe wannan tahaddin ya ƙara nuna mu'ujizar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lallai walan taf'alu, ba za ku iya ba har abada. To tunda haka ne, fattakun narar lati wa quduhan nasu wal hijara. So da haka ku ji tsoron wuta. Menene alakanta kawo wuta yanzu? Alakanta kawo wuta shine idan dai har an tabbatar da samuwar Allah da kaɗai ta ƙarshen baki bauta mar, an tabbatar da gaskiyar Annabi Muhammadu da manzancin shi, amma an ƙi a bi shi a gaskata shi, to lallai wannan mutumin duk da yayi haka sakamakon shi wuta. Allah ce to ita kuma wannan wutar ku ji tsoronta, wanda ababen hura ta su ne mutane kafirai kenan, Duwatsu, wato wani Allah da aka ɗauka aka riƙa bautawa, za a saka su a haɗa da kafiran da waɗanda suka bautawa koma bayan Allah. Allah zai ƙona su da su kafiran da waɗanda suka da ababen da aka bautawa na gumaka da kafiran da suka yi bautan wannan gumakan, to su ne za su koma ababen hura wutar jahannama, su ne makamashin hura wutar jahannama ko kuma wutar lahira ma gabaki ɗaya. Allah ce wa iddal lil kafirin, wannan wutar da nake cewa ku ji tsoronta, wanda mutane da duwatsu su ne ababen hurata, an tanade ta ne daman musamman dan mai irin wannan hali na kafirci, wato alkafirun, waɗanda suka ƙi bin Allah, suka ƙi gaskata manzanni. Wasu masu fassara suna cewa a fatu bi suratin min mislihi wa da ushu hada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina walan taf'alu. Wannan walan taf'alu, wasu malaman fassara suka ce tun can ne ake sata. Fatu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura kamar Alqur'ani, in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke yi cikin da'awanku na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba Allah ne ya aiko masa Qur'ani ba, shine ya ga dama yi, to ku zo da sura kamar Alqur'ani mana. Ko da yake walan taf'alu, ba shi gashi an muku tahaddi ba yanzu, to walan taf'alu daga nan har a tashi kiyama tahaddin yana nan, ba ku kafiran wannan zamanin ba, har kafiran ƙarshen duniya ana tahaddin ku, amma fa yana gaya muku ba za ku iya ba. Walan taf'alu, ba za ku iya ba. To fa in lam taf'alu, to tunda ya tabbata ba za ku iya ba, fattaqun nara, ku ji tsoron wuta wadda waquduha an-nas wal hijara, ababen hurata su ne mutane da gumakan da aka riƙa bauta koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, uiddat lil kafirin, wanda ita kuma dama an tanade ta ne dan kafirai. A irin wannan ayar da makamantanta su ne wasu daga cikin mutane suke ɗauka a dan wata manufa, sai su ce dukkan wani da aka bautawa koma bayan Allah, koma wane ne, to wannan ya zama ɗan wuta, saboda ga aya da ire-irensu ba tare da istisna'i ba. To wannan sai mu ce kawai ana faɗa ne don wata manufa, don ana so a samu zari'a zuwa ga waɗansu. Amma in ba haka ba, ai an bauta wa Annabi Isa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi ko ba za a ce ya zama ɗan wuta ba dan ba da umarnin shi akai ba. Alaihi salatu wasalam yana nan annabin shi mursali ul azam, bai taɓa komai a darajar shi ba. An bauta ma Uzairu, bai taɓa komai a darajar shi ba. Ana da'awa na bauta ma mala'iku, bai taɓa komai a darajar su ba a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda innal ladzina sabaqat lahum minnal innal ladzina sabaqat min innal ladzina sabaqat min lahu husna ulaika anha mubadun.
منا
Allah ya ce lalle zai kona kafirai wanda suka bauta ma wani Allah da waɗanda aka bauta ma ɗin koma bayan Allah. Amma innal ladzina sabaqat lahum minna lahum, waɗanda su sun riga sun samu kyautatawa da gurinmu, ta yi rigaye kyautata da wurinmu, suna da wannan kyautatawa, wato suna da alkawari na imani, su mumine ne, sun bi Allah, sun ɗora bayi akan bin Allah, kawai bayin ne suka fanɗare, to ulaika anhamu adu, su kama waɗannan ba sa cikin waɗanda za a haɗa da su da waɗanda suka yi bautan wani Allah a kona. A wannan kam za a fassale, za a rabe tsakanin waɗanda suka yi iddi'a'in bauta musu da su, su daban, masu ƙoƙarin bauta musu daban. Amma kaman kafiran da suka yi kira da kansu cewa a zo a bauta musu, kaman a Fir'auna, shi bai ɓoye ba, ya ce ana rabbukum la'ala, kamar Namarudu ya ce ana uhyi wa umitu, da sauran irin waɗannan kafiran, to su kan wannan da su da waɗanda suka bauta musu jikin wuta ne. Sannan irin gumaka da ake sassaƙawa, da su da waɗanda suka bauta musu, dukan su za su zama su ne kiraren hura wutar jahannama. Amma waɗanda su suka zama salihan bayi na daga annabawa da waliyai da mala'iku, wanda ba da hannunsu aka yi abin da aka yi ba, to ulaika anhamu badun, su kan wannan za a rabe tsakaninsu da wanda suke da'awan bauta musu, a su daban, masu da'awan bauta musu kuma daban.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa tsarin Alƙur'ani, in dai mun bi za mu gani. A duk lokacin da ya maganan kafirai da maganan azaban lahira, to zai yi maganan muminai da maganan rahama. Haka in yi maganan muminai da maganan rahama, zai kuma kawo maganan kafirai da maganan azaba. Ko da yake a mafi yawan gurare maganan kafiran ake fara yi, sannan a yi maganan muminan a mafi yawan wurare, amma ana samun wuraren da ake gabatar da maganan muminai da farko, sannan sai a maganan kafirai. Dan Alkur'anin ma gaba ɗaya da maganan muminan ya fara, wato Suratul Baqara muminan ta fara ambata, sannan aka ambaci kafirai da azabarsu. So daga nan kuma, amma mafi yawan gurare, ba duka ba, zaka iske maganan kafirai ake farawa da azabarsu, sannan kuma sai a yi maganan muminai da tanadin rahama. Wannan usulubin da ake so a koya wa masu wa'azi shine, idan mutum ya zama mai wa'azi, mai da'awa a cikin jama'a, kar ya zama ɓangare ɗaya, ya zama kullun labarin azaba, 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 azaba zalla, baya maganar rahama. Wannan kan ba usulubi ba ne na da'awa. Zai zama ka sa wa mutane kanudi kwata-kwata, ka nuna wa jama'a kawai rahamar nan ta Allah ma ba mai samuwa bace. To wannan zai sa kawai mutane ma shikenan sai su ci gaba da kangarewa, tunda to misali mutum ne ya kuskure ya yi zame kafar shi, kawai sai ka ce wuta kawai direct, baka buɗa mai wata ƙofa ta tuba ba, baka buɗa mai wata ƙofa ta rahama Allah ba, sai ce to shi to already tunda abu kaza ya tabbatar da ni a cikin wuta, to me kuma zan sake tsayawa kuma ina sake kiyayewa? Kaga ka haramta masa kiyayewa. Haka idan malami ya zama kullun da awashi rahama, rahama, bushara, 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 to nan ma kuma sai ya janyo wa mutane a wannan kawai shikenan sai mutane su yi ittikali. A to abu kaza ma an ce da muka aikata kawai duk wanda ya abu kaza zama aljanna, ko ma me yayi, ai shikenan ba. So a nan wasu ba'ari daga cikin mutanenmu, in na ce mutanenmu ina magana mutanenmu a tasawuf umuman da kuma mutanen masu yin ɗariƙar Tijjaniya khususan, mafi yawa a muhadarori zaka iske kawai bisharori ne da zamanoni su suka fi rinjaye. Eh, ya kamata daman a cikin lamarin mumini ya zama tsakanin raja'i da khaufu. An tambayi a malamai magabata wanne ya fi kamata mumini ya fifita. Abinda suka tafi a kai shine, lokacin da kake cikin halin rayuwa, kake cikin halin lafiyanka, to ka fi fifita tsoro akan raja'i, ya zama tsoronka ya fi yawa. Amma lokacin da ka shiga wani hali na rashin lafiya wanda kake tunanin a cutan ta yi tsanani, komai yana iya faruwa na barin duniya, to a wannan lokacin raja'inka ya fi tsoronka yawa. Haka ake so. To a mafi yawa gaskiya mu muridai ana yawan ba mu labarin ramanoni da bisharori waɗanda dukkaninsu gaskiya ne, amma kuma suna ɗan haifar da wani abu na ittikali ga cikin wasu daga cikin jama'a. Saboda haka ina roƙo musamman ga shehannanmu, a duk abin da za su faɗa mana na bushara da abin da za su faɗa mana na zamana, kusan za mu iya cewa yanzu ba mu da buƙatar shi sosai. Mun fi buƙatar a ba mu tsoro, saboda ramanonin da bisharorin yanzu sun ratsa jikinmu, sun riga sun zama a abun da kowa ya sani, ya yi itikadin su, har ma ƙarfinsu a cikin zukatanmu yana nema ya ɗan kawo mana itikali. Ina roƙo, ina roƙo a riƙa cakuɗawa gaba ɗaya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu annabihi ya yi maganganu fa masu a ɗan tsauri wajen jan hankalin mutane a ba su tsoro su koma ga Allah. Akwai maganganun Shehu Tijjani da yawa irin haka, akwai maganganun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yawa irin haka. Saboda haka muna da buƙatuwa irin zuwa ga waɗannan maganganun nasu waɗanda suke tsoratar da muridai don su maida su akan seti, su sanya musu tsoron Allah, wanda tsoron Allah nan da yawa zai ja su zuwa ga riƙo da dukkan abin da zai kyautata a sulukinsu a cikin shari'a.
Wannan shine. Su kuma waɗancan mutanen na wancan ɗayan ɓangaren masu yaƙar mu, su kuma za ka ga mafi yawan maganganunsu su kuma sun fi fifita azaba, azaba, wuta, kafirci, shirka, bid'a, wanda duk wannan ababe guda uku fa, inda duk aka liƙa wa mutum wannan kalmar, to ana nufin fa ya zama ɗan wuta ne. Dan duk wanda ka cewa kafiri, kai tsaye kana nufin ya zama ɗan wuta ko ma me ya aikata. Duk wanda ka ce mushriki, kai tsaye kana nufin ya zama ɗan wuta ko ma me ya aikata, dan ka ce ba za a ansa ba ne. In ka ce mutum ɗan bid'a, kai tsaye kana so ka ce ya zama ɗan wuta, domin iyyakum muhdasatul umur fa inna kullu muhdasatin bid'a, kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar, wato kana so ka ce masa dole ɗan wuta. Saboda haka su ma suna tsaurarawa da yawa, kullun suna ɗaukan janibi ɗaya, wuta, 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 wuta. So yana so in ce ya kamata da irin usulubin da'awar waɗancan mutanen da irin usulubin da'awar malamanmu, dan Allah a haɗe ta mana, a fidda usulubin da'awar musulunci zalla, dan dukkanmu muna da ɗan kure. Ban ce dukkansu ba fa, malaman ɗariƙa ban ce duka ba, akwai waɗanda suna ƙoƙari sosai wurin aji dukkan maganganu na bisharorin nan da zamanoni, ba dan ba su yarda da su ba, saboda mu da ake magana da mu yanzu ba waɗancan muke buƙata ba, wannan muke buƙata. Su ma malaman wancan da suke yaƙar mu, suke yaƙar masu ɗariƙa da tasawuf umuman, su ma ban ce duka ba, akwai waɗanda suna kyautata zato, suna rarrabe tsakanin shakhsiyya da aiki. Ko in na ce tsakanin shakhsiyya da aiki, masu ɗaukan shakhsiyya kawai da an ganka kai ɗan ɗariƙa kai ne ɗan wuta, ba aikinka kawai za a tambaya ba, me kake yi, me kake yi. So akwai masu rarrabewa, ba wai da ka zama ɗan ɗariƙa ka zama ɗan wuta ba ne, a aikinka za a auna. Ko a wani firƙa kake, ko a wace ta'ifa kake, in ka saba wa Allah a baka tsoro, in ka yi bi Allah a kyautata maka zato. So wannan shine kiran da nake dan Allah ga dukkan malamai masu da'awa, su kalli dai usulubin Alkur'ani. Idan ya kawo maganan azaba, nan da nan sai ya kawo maganan rahama. In ya kawo maganan rahama, sai ya kawo maganan azaba, saboda ɗan adam yana da buƙatar samun wannan duka kafin ya zama yayi riko da suluki na shari'a kyakkyawa. To da Allah ya maganan kafirai ɗin nan, har yayi labarin wuta, ya ce an tanade ta dan su, iddal kafirin, sai ce amma mu'mine kam su wannan kai musu bishara ya Rasulullah, wa bashiril ladzina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, su kan wannan bishara zaka musu. Labarin wutaccen ba da su ake ba fa, labarin wutaccen ba da su ake ba. Kamar yadda na faɗa a karatun jiya ko shekaran jiya ne ina zato, na ce idan muka bi Alkur'ani, banda Abu Lahabin, duk zamanin da duk manyan kafiran da annabi ya rayu da su ba a kama sunan kowa ba. Su Abu Jahil, su Walid bin Mugira, su Asi ibn Wa'il, su Umayyah bin Khalaf da sauransu, da su Rabi'a da Utba da Shaiba, dukkaninsu ba a kama sunan kowa ba. Sannan duk waɗanda suka zauna da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na daga sahabbai, dukkan manyan sahabban nan, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman da sauransu, dukka ba a kama sunan kowa ba. Su Sayyidina Ali karramallahu wajahu, matan manzo Allah duk ba a kama sunan ko ɗaya ba, banda da aka faɗi a Zaid bin Harisata ko falamma qada Zaid min hawataran ko zawwajnaka ha, shi kadai. Me yasa nan a ambaci Zaid a cikin kafirai, ambaci Abu Lahab? Abinda Qur'ani yake so ya nuna mana, ba shakhsiya ake kallo ba, aiki kawai ake kallo, aiki ake kallo. Saboda haka ba buƙatar mu riƙa ayyana mutane muna cewa su ne ƴan wuta ko su ne ƴan aljanna, ba buƙata. Abinda ake so aiki ake ayyanawa, wanda yayi aiki kaza ya zama ɗan aljanna, wanda yayi aiki kaza ya zama ɗan wuta. Wannan shine usulubul Qur'ani. Saboda haka har yanzu abinda nake ƙara kira, shi ma darasi na biyu da nake so malamai masu da'awa su kalla cikin wannan, shine babu wani salon da'awa da ke ayyana mutane kawai ya musu hukunci. Ayyuka kawai ake faɗa su zama su ne ma'auni kaɗai. So wannan kenan. A bashirin lazina amanu, kai bishara wa muminai, wa amilu salihati, da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ka musu bishara anna lahum jannatin, su kan wannan suna da aljannatai, ba ma aljanna ɗaya ba, jam'i ne na aljannatai. Shi asalin aljanna ana nufin gona wadda a cikinta akwai kayan marmari da itatuwa. Asalin shi a yawan itatuwan da suka sarƙe suka yi wa wurin inuwa shine asalin sunan aljanna ɗin, wato abin da ya yi duhu, inuwoyi sun sassarƙe, Baka ganin rana, kaman kana cikin wani duhu na inuwa wanda ya rabe ka da ganin haske da zai cutar da idanu, ya rabe ka da jin zafi. Shine aljanna asali da ana faɗin magonakai aljanna saboda sarƙewar inuwoyi, itatuwa da suka haɗu suka yi inuwa mai kyau. A labudda ya zama gona ba za ta zama lambu wanda zai ƙayatar ba sai in a cikin shi akwai wannan inuwoyin da suka a sarki suka ba da ma'ana. Sannan akwai 'ya'yan marmari, ba wai inuwar kawai ba, wato itatuwa ne daban-daban, bayan sun ba da inuwa to kuma suna ba da abin da za a ci, irin wanda in aka ci za a ji daɗi kuma zai amfani a jiki. Sannan kuma labudda ya zama tana da ruwa ko ina, ba sai an sha wahalar neman ruwa a gurin ba. Wato dai in ka zauna a ciki duk abin da kake buƙata akwai. To shine asali cikin aljanna. A kai musu bishara anna lahum jannatin, suna da aljannatai, an lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Wancan zamanin da ya yi tafi, in an ce ƙorama na gudana a ƙarƙashin gini, malamai za su yi ƙoƙari su yi tawili kawai an kyakketa ne ruwa yana bi ta ko'ina. Amma mu na wannan zamanin Allah ya haɗo mana, wato bambancin mu da na waɗancan zamanin, su idan Allah ya faɗa musu zance suna an san shi a yanda yake, ko da in sun sawwara a hankali ba bai zama. Amma mu na wannan zamanin da ke imanin namu rarrauna ne, sai ya zamana a sai an haɗa mana da misali. Ko yanzu idan an zo ta jarimin tatilan haru, dukkanmu a yanzu a wannan zamanin babu wani bako a ciki, saboda muna ganin yadda ake wayarin na ruwa da famfo, kullun ƙarƙashin mu yake bi ruwan, amma yadda muke son shi haka yake zuwa. Ko ma hasali wannan da ke tafiya ƙarƙashin ya ma fi sauƙin zuwa a wurin mu, tunda shi an mai wani wayarin da ka taɓa wani abu kawai zai zubo. Amma idan wancan ne na ƙorama, sai ka je ka tashi ka je inda ƙorama take, sai ka sa guga ko wani abin kamfatowa ka kamfato. Ashe wannan tajrimin tatal nahar ta fi kaiwa matuƙa gurin kyau na ƙoraman can, iska zai faɗo masa, amma na cikin fayo ɗin nan a dunkule yake, a tsarkake, a komai, ko ba da wahalan samu ko. So tajrimin tatal nahar, ga isharori dai suna ta zuwa wanda suke ƙara fassara mana yanayin yadda abubuwan Allah ya riƙa faɗin su a can baya. Su na baya in an faɗa musu kawai suna an san shi a yanda yake, ba sa buƙatar sai sun ga misali don su yadda. Mu kuma na zamanin yanzu da abubuwa raunin imani da sauransu. So wannan kenan. Tajrimin tatal har kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. A aljanna akwai kayan marmari kowane iri, duk abin da ka sani a nan duniya in ka je lahira zaka iya samun shi. So da haka da an zo a lahira sai aka maka tufahar lahira, ka gani a kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Da an kawo tufa, la wallahi wannan irin tufar duniya ce, ashe a nan lahira ma akwai tufa ta duniya. Sai ka ci sai ka ji ba ita bace. Wa utubi ha mutashabiha, sai ka ci sai ka ga a an zo maka da ita ne mai kama da waccan ce, amma ba waccan bace. Mangwaro sai ka iske, amma a wannan irin na duniya ne ai, sai ka ci sai ka ji ba irin shi ba ne. Komai aka kawo za ka ga irin na duniya ne a ido, mutashabihan ne, amma da ka ci za ka ji suna da bambanci. Kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Duk abin da aka kawo musu na abincin su na kayan marmari, za su ce wannan irin na duniya ne, wannan irin na duniya ne, amma dai zai da sai sun ci ne sai su ga kawai kama ne a ido, amma a hakika ba irin shi ba ne. Sannan wasu malamai suka ce ba wai hazal lazi ruziqna min qablu ba suna nufin a duniya ba. Idan yanzu da ranan nan sai aka kawo mana abincin aljanna da rana, sai mu ce la, ai irin na safe ne aka kawo, sai mun ci sai mu ji ba irin na safen ba ne. In aka kawo da daddare sai mu ce ai wannan irin na ɗazu da rana ne, sai mun ci sai mu ji ba irin na ɗazu da rana ba ne. Wannan in aka ɗauki wannan fasarar, to wannan zai ba mu cewa idan mutum ya zauna aljanna ko da wani lokaci ana ba shi kalan wani abu daban wanda ya fi na baya daɗi. Amma in ka kai, me yasa to ake kawo maka irin na duniya, irin wanda ka sani? Wannan shine tambayar. Me yasa ba za a canza mai salo ba kwata-kwata? Ɗabi'ar ɗan adam, duk abin da bai sani ba a wurin shi baya samun nutsuwa lokacin da zai fara cin shi. Wannan shine dalilin da yasa idan ka tashi daga ƙasarka inda kake ka saba da wani abinci, ka je ƙasar wasu ka iske abincinsu, sai ka ji baya da daɗi kai a wurinka. Me yasa?
Abin da yasa tun lokacin da ka gan shi baka san shi ba, tun da baka san shi ba zaka mai kallon kyama. To ko ka ci shi ba zai baka ɗanɗanon da kake buƙata ba. Lokacin da 'yan garin za su riƙa ci suna jin daɗin abinsu, kai kuma za ka riƙa ci kana sha dole ne. Zan muga ma ƙasashen mutane abincinsu wanda suke ganin shine mafi daraja da kima, mu kuma jajen shi muke yi. Saboda me? Saboda ba mu saba ba. Kila mu abin da muka saba da shi mu ci tuwo, da za mu ɗauko tuwo mu kawo musu a nan, su ma za su kyamace shi dan ba su saba ba. To sai ya sanya Qur'ani sai ce to idan aka je aljanna, irin abin nan da ka sani a duniya ka saba da shi kake jin daɗin shi, shi za a kawo maka shi a ido dan ya lallashi zuciyarka. Sai kuma ka ci sai ka ji okay, ashe bayan naka ma akwai wani abu, wani tasarifi da za a iya masa ya wuce naka daɗi, ya wuce naka ɗanɗano. Shine hikiman da in an tashi sai a kawo mutane abin da suka san shi da farko. Utubi mutashabiha walau fiha azwajun mutahhara, suna da mataye tsarkakakku, a abin tsarkakewa, wato ba duk wani kazanta tare da su, kuma ba haila, ba biki, ba warin baki, ba warin hammata, komai dai jikinsu da ruhinsu da komai nasu a tsarkake ki. Duk wani abu da za a ci wannan abun sunan shi kazanta, za a iya nisantar mace dan shi, to su ba su da shi. A shi yasa malamai suka sanya haila ko saboda Alqur'ani ya ce qul huwa azan wasalunaka an mahid ko qul huwa azan fatazilun nisaa fil mahidi. Suna tambayan ka maganan haila, Qur'ani ce ai ita haila azan, kazanta ne ko abun cutarwa ne, saboda ku guji mata. To da suka zama tsahara sai mata suka ce to hatta haila ma ba sa yi, saboda Qur'ani ya ce idan mace tana haila a guje ta, su kuma waɗannan lahiran ba a gudar su. To duk wani abu da zai sa a nisanci mace a ba su da shi, walau fiya zuwa mutahhara. Sannan abin da dukkan mutumin da ya samu daɗi ya shiga wata daula, hankalin shi ya kwanta, yana kuma tashi ta guri ɗaya ne, hankalin shi zai tashi ta wuri ɗaya idan ya tuna wannan abin da ya samu babu garantin zai dawoma tare da shi. Kar a jefa wannan abin da nake da shi wata rana ya ƙare, to zai zama wannan shi zai shiga zuciyar ɗan adam. Sai Allah ce to ɗan aljanna ba shi da wannan, dan in ya shiga kam wa hum fiha khalidun, za su dawwama ne a ciki har abada ba fita. Allah ya sanya muna cikin barka na sallallahu alaihi wasallam.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha wa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathalan به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misalai a cikin Alkur'ani da yawa, misalan ya buga misali da ƙuda, ya buga misali da gizo-gizo, a nan kusa ya buga misali da hadari, ya kuma buga misali da mutumin da yake cikin duhu ya haska fitila, ya buga misalin mumine da su. Lokacin da aka buga, wasu malamai sun tafi akan wannan inna la yastahi an yadriba masalan, akan wannan misalai guda biyu ne da suka wuce, masalahum ka masal lazista da naran ko da kuma auka sayyibin minas sama fi zulmati war adwa barq. Wasu ka ce da wannan ne da Qur'ani ya faɗa, sai kafirai da Yahudawa da munafikai su ce ka ji fa, kuma yanzu kamar Allah zai tsaya yana sa misali, kuma Allah in ya tashi magana kawai yayi magana mana, dan me sai ya buga mutane misali? Kai wannan buga misali ba wannan ba zancen Allah ba ne. Yahudu suna dariya suna annabi izgili, wai wannan cikin hujjojinsu ne na kokwantansu a cikin Alkur'ani, ba zancen Allah ba ne. To a baya Allah ya raddin wannan, a'a kar ku damu da wannan, kawai in kuna shakka kuma ku kawo kaman Qur'anin mana, shikenan.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi. Ko duk maganar misali ma a ƙare. Ai wato ko da wani lokaci idan mutum yana so yayi mu'aradanka akan abu, ya kawo maka jayayya, sai ya sauka daga ainihin usulubin da kuke, sai ya kawo nashi. In ya kawo nashi, sai ya ɗauki hankalinka da nashi usulubin, sai ku ta gardama. Idan baka da zaka sosai, to zai zama ya ɗauke ku daga usulubin da kuke magana akai, ya kawo nashi kuma sai mujadala da kai akan nashi. To shine Qur'ani ke dawo da a duka wannan usulubi ne ake so a koya ma masu da'awa fa, ya zama kullum in kana da'awa, wani irin usulubi zaka bi wurin yin magana da muminan da ke tare da kai, wani irin usulubi zaka bi wurin yin a munaza'a da mujadala da waɗanda suke mu'aridun ne a gefe. So amma da yawa sai ka ga muna sauka muna tafiya akan wasu ababe. To lokacin da ya buga misali, Alkur'ani buga misalin wannan a musulmi kamar su da suka da naran, da kuma ya buga misali auka sai bi minas sama'i, suka kama surutu kaza kaza, sai Allah ya ce kar ayi magana akan maganan kawo misali, a yi magana kawai akan wannan misalin shi ya kore Qur'ani ya zama zancen Allah. Eh, to tunda ya tabbata taslimul jadli kenan, ba zancen Allah ba ne. Eh, to yanzu ba maganan misalin za a yi ba, ku kawo kamar shi. To da aka ce fatu bi suratin min mislihi wa ushada min dun la kuntum sadiqin, suka kasa, sai ce to kun kasa, eh kun kasa, eh to bar mu dawo kan misalin. Shine sai aka dawo. To shi kanshi ma misalin menene? Wasu malamai suka ce a wannan inna Allah la yastahi in yadriba maslan ma ba'udatan, akan maganar misali da Allah ya akan kuda, wa in yasluhu zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Yayi misali da wannan abun, wannan gizo-gizo ko, wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut ko. So duka wannan suka ce ka jefa wai Allah yana, Allah da girman shi amma yana labarin kuda, yana labarin gizo-gizo. Sai Allah ce a'a, ai misali kan ba wai maganan kuda ko maganan gizo-gizo ba, wannan ai su manya ne ma. Kaga sauro, Allah baya kin buga misali da sauro. Inna Allah la yastahi. Anan istihya kunya, kamar in ana magana akan mutum dan adam, amma sifar kunya ba a sifantawa Allah ita. Wato dukkan wata sifar da kaga an ce ba a sifantawa Allah wannan sifar, mu a ash'ariya, to zaka iske a sifar tana da wani abu a bidayanta da nihayan. To bidayan ne ake korewa, amma nihayar ja'izi ne a sifanta Allah da shi. Menene sifar kunya? Shi sifar kunya, bidayar kunya shine ni a matsayina na wani, idan na yi abu kaza za a iya a zargina, za a ga kan ban kyauta ba, ba kima ta bace, ba daraja ta ba ne, abun kunya ne a wuri na a ga na yi kaza. Shine bidaya a cikin kunya. Duk abin da kaji mutum ya ji kunya ya bar shi, to wai ya ji kunya ne saboda kar a aibanta shi, saboda ba daidai ba ne da matsayin shi. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala, ita wannan sufar bidayarta a mustahil, ba za a jingina wa Allah wannan ba. Shi Allah ba zai yi wani abu ko ya bar wani abu dan kar a aibanta shi ko dan wani a makamancin haka. Ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Amma daga ƙarshe ya bari shi kuma wannan ja'izi ne, ja'izi ne. Ya juzu fi haqqihi fi ilal mumkinat bi asriha wa tarkuha kal adamat. Shi Allah ja'izi ne a wurin shi duk wani mumkin yayi ko ya bari, wannan ja'izi ne. To a nan kawai inna Allah la yastahi, ai Allah baya ki an yadriba maslan, ya buga misali ma koya misalin ku yake, ko yayi sama a girma ko yayi ƙasa a kankanta. So da haka ba'udatan, ko da sauro ne, ƙaramin halitta, ko da yake idan muka kalli sufar sauro da Allah ya buga misali da shi a nan, halitta ne ɗan ƙarami kama ido, amma wani abun mamaki, har a manyan halittun wanda ba ɗan adam ba, babu halittar da ta ɗau hankalin duniya da shugabannin ƙasashe kullum suna taro ya za su yi da shi kamar sauro, malaria ɗin nan. Gashi ɗan ƙarami a rene. Idan kuma ka ɗauki halittar shi, malamai suka ce idan ka ɗauki sifar sauro, duk wata halitta da Allah ya halitta a jikin giwa akwai ta a jikin sauro, har ma da ƙari. Duk girman da ake gani a cikin giwa, to sauro ya tare abin da giwa take da shi, har ma kuma yana da abin da ba ta da shi. Kai in ba Allah ba, wa zai iya wannan? Ka kalli girman giwa duka. Giwa ce ya kamata a ce tana da abubuwa da yawa wanda sauro bai da shi, Amma sai Allah ya tare wannan alam ɗin tigiwa duka a cikin alam ɗin sauro, ya mai da shi ƙarami, har kuma ya ƙara masa abin da wannan babban ma da kuke kallo baya da shi. Sannan ambatan kaman su ƙuda, kaman su sauro, akwai abin da ɗan adam ya kamata ya raka hankalin shi a cikin gode wa Allah. Akwai darussa da yawa, dan shi Allah tabaraka wa ta'ala dan baya halitta haka nan ba ma'ana. Yanzu idan muka kalli sauro, Allah ya shi ɗan ƙaramin halitta. Muka kalli kuda, Allah ya shi ɗan ƙaramin halitta. Sai Allah ya bashi wata jara'a da karanta shi ma baya jin tsoron mutane. Yana zuwa ya cutar da mutane suna korewa, yana cutar da su suna korewa. To abin da za mu kalla nan mu gode wa Allah, da Allah ya so irin wannan jara'ar da ya bai ma sauro na rishin tsoro, da jara'an da ya bai ma kuda na rishin tsoro, da suke iya kai mutum farmaki a koda yaushe suka yi niyya, to da irin ta ya ba halittar zaki da halittar damusa, da mutane mun shiga uku, dan yanzu duk da babu mu. So amma dan Allah ya nuna mana cewa da yayi waɗancan manyan halitta ma sai sa suke jin tsoron mu, kawai rahama ce. Da ya so sai ya ba su hali irin na waɗannan ƙananan su riƙa kawo mana farmaki. Aiko duk lokacin da zaki ɗaya ya kubce ya kawo gayyar jama'a farmaki, za su halaka ne. So haka akwai hikimomi da yawa wanda da an kalle su aka yi im'anin nazar a cikin su, za a gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle baya jin damuwa, baya jin a baya ganin komai cikin buga misali, koda da sauro ne, fama fauqaha, balle ma abin da yake ƙasa da sauro a karanta. Wasu malaman tafsiri sun tafi akan fama fauqaha, Allah baya barin buga misali, baya damuwa da buga misali da sauro, fama fauqaha, da abin da yake ƙasa da sauro a girma, ko da bai kai shi ba. Ko da yake wasu sun tafi fama fauqaha cewa sauro da abin da ya sama da sauro din. To amma a ka'idar Larabci ma ana iya cewa alba'udatu fama fawqaha, ai fama fawqaha, da abin da yake samanta na karanta, tunda maganan ƙasa ne, ƙasa ne ake yi. To ala ayi halin dai a nan Allah ya faɗa musu cewa maganan buga misali, ai dan an buga misali Alqur'ani a ce wai ai Allah baya buga misali, a'a, Allah yana iya buga misali da duk abin da ya so, ai komai ma nashi ne. Idan aka buga misalin shi daman a natija a cikin buga misalin gashi ya faɗa da ƙarshe, dhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Idan Allah ya buga wannan misalin, ta dalilin misalin ne Allah zai shiryi mutane da yawa ya kuma batar da mutane da yawa. To su wane ne suke shiryuwa? Shine fa ammal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah. Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Mu'minai kam dan an buga misali za su san eh wannan gaskiya ne, shi ke ƙara ba su imani ma kan cewa Qur'anin daga Allah yake. Amma waɗanda su ne kafirai, fa allazina kafaru fa yaquluna, wa man allazina kafaru fa yaquluna ma za aradallahu bihaza. Shin su kafirai suka ji suna yau dan mi Allah yake nufi kuma da ya tsaya yana firan sauro kuma yana firan kuda, ma za aradallahu bihaza, mi Allah yake nufi da wannan matsalar a matsayin buga misali da yayi da wannan, menene yake nufi? Allah ce to ai dama haka abun yake, daman na sanya ne dan in batar da da yawa daga cikin ku, su ne kafiran ne, dhullu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran, kuma na sanya ne dan misalin ya shiryar da mutane da yawa, su ne mu'minai. To ko lallai kenan kada alima kullu nasin masharabahum, tunda daman ya zo shi misalin dan ya shiryar da da yawa, to duk wanda ya je ce a famal lazina amanu fa yaquluna a fa yalamuna annahu al-haqqu min rabbihim, famal lazina amanu fa yalamuna annahu al-haqqu min rabbihim, kaga sun ɗauki hanyar su, daman ya zo dan ya shiryar da su. Amma lazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala, su ma sun ɗauki hanyar su da ta kafirci, daman kuma ya zo dan ya zama fasili tsakanin mumini da kafiri. Yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira, ko da yake ma yudillu bihi lil fasiqin, babu wanda ake batarwa da wannan misalin sai mutane fasikai, shine al-kharijuna an ta'atillahi tabaraka wa ta'ala. Dukkan mutumin da yake bin Allah tabaraka wa ta'ala ya zama fasiki. To duk wanda kaga ya kalli wani abu Alqur'ani ya zama ya nesanta, ya yi kafirci, ya ƙi bi, to wannan alamun fasikanci ne da ƙin bin Allah tabaraka wa ta'ala. So a nan darasin da ke ciki shine duk ɗan adam abin da ya ji na wa'azi daga ayoyin Allah ko hadisan manzo Allah, sai wannan abun ya ƙara masa imani, ya ji nutsuwa a ranshi, ya gode wa Allah, ba daga shi ba ne ba, Allah ne kawai ya zaɓe shi. Dan abin da yake zame maka dalilin imani shi yake zame ma wani dalilin kafirci. Abun guda ɗaya ne zai zo. Yanzu misali, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake labarin tatawur na halittar ɗan adam tun daga nuɗufa ɗin shi har zuwa halittar shi ta kammala, Akwai wani sahabi a lokacin wanda marubucin wahayi ne, ana ce masa Abdullah bin Abi Sarh. Yana rubuta annabi wannan ayar da ta zo. Lokacin da ana rubutawa, annabi yana faɗa, ana rubuta, an zo ƙarshen ta sai na Umar ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Annabi ya ce masa rubuta. Wannan kalmar da sai na Umar ya faɗa, annabi ya ce ma Abdullah bin Abi Sarh rubuta, ita ta zama dalilin a riddashi. Sai to shi ya ma gano cewa Qur'anin nan ma cikaro cikaro ne ake, haɗaka ne ake tsakanin annabi da su Umaru. Sai ya fita daga musuluncin ma, ya je ya kama yaɗa sharri. Shine mutumin da annabi ya je fatan Makka ya ce bai yadda a kashe kowa ba, amma shi wannan duk inda aka gan shi, ko da an kama shi ya shiga cikin rigar Ka'aba ya ɓoye, a kashe shi. Wanda shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da mutane masu ilhadi suke magana akai, ko addinin annabi Muhammad yana tilasta mutane, wai in ka shiga addinin shi ka fita, wai a kashe ka. Wai to me, ai yancin ka ne, kaga dama ka yi, kaga dama ka bari. So abinda ba su fahimta ba shine wannan doka ce ta duk duniya, duk mutumin da ya cin amanar ƙasa kashe shi ake. Wannan shine doka. Ko America, uwar kafiran duniya, dokar ta ne duk mutumin da ya cin amanar ƙasa. To menene cin amanar ƙasa? Ka shigo cikin mutane, ka san su, ka san sirrin su, daga baya kuma ka fita kana aibata su, kana tona sirrin su. Wannan shine cin amanar ƙasa. To duk gwamnati bata taɓa yadda da cin amanar ƙasa ba. Saboda haka musulunci suna kallon murtaddi ne a matsayin maciyin amanar ƙasa. Saboda haka za a kashe mai cin amanar ƙasa ne, wannan dokar duk duniya ne. So wannan kaga Abdullahi bin Abi Sarhi, wannan abin da ya kamata ya ƙara wa muminai imani kamar sai na Umar, shi kuma yana daga cikin abin da yake alfahari da shi a cikin rayuwar shi, har ma yana faɗa na cewa fakta rabbi fi salasin ko wani abu makamancin haka. Amma kuma wannan abin da yake ƙara wa sai na Umar imani kuma shine ya zama dalilin riddar wani. To Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su riƙa kallon ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna ƙara musu imani, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.